Mace ba. Har a ƙarshe inda Allah ta'ala ke cewa alhafizina furujahum wal hafizat, da wanda suka kare mutuncinsu maza da kuma wanda suka kare mutuncinsu mata, wa zakirina Allah kasira. Allah ta'ala ya ce da maza waɗanda suke ambatansa ma mai yawan gaske da kuma mata ma'abota ambatan Allah. Allah a ƙarshe ce a adda lahu, Allah ta'ala ya tanadar musu gafara da kuma wani rabo mai gauri, wato mai girma. Wato babu inda Allah ta'ala ya ambaci wani al'amari ba tare da ya gwama shi da mace ba. Don haka wannan addini yana tafiya kafaɗa da kafaɗa ne da namiji da mace. Don haka shaksiyar Sayyida Zainab yana wanda kusan ita Sayyida Zainab, in ka kalli rayuwarta ga baki ɗaya tun daga haihuwarta har zuwa ranar da za ta fita tare da ɗan uwanta Imam Husaini salamullahi alaihi wa alihi, a misali Sayyida Khadija salamullahi alaiha, wadda ita ce ƙashin bayan taimako na wannan kira na manzo sallallahu alaihi wa sallam. Sai kuma mu zo uwa uba, wato Sayyida Zahara salamullahi alaiha, wadda ita kuma ta tsaya ma babanta, ta zama uwa gare shi, ta zama mata gare shi, ta kuma zama mataimakiya ga mijinta, wato Imam Ali alaihi salatu wassalam. Mun san dukkan irin gudunmuwan da waɗannan shaksiyat na mata wanda suka tsaya suka ba da gudunmuwa sosai ga wannan addini. Ba su taɓa hutawa ba, ba su taɓa gazawa ba. Ko menene sun kasance musta'iddat, wato a shirye suke na fuskantar koma menene zai zo kuma koma menene zai je ya dawo. To haka ita Sayyida Zainab salamullahi alaiha ta kasance ƙashin baya ga ɗan uwanta Imam Husaini salamullahi alaihi wa alihi, wanda ta zama salamullahi alaihi ya sami aminci da Sayyida da kasantuwan Sayyida Zainab a tare da shi a wannan marhala ɗin. Ta janibin yana jin cewa, ban san yadda zan faɗa da Hausa ba, rahatul bal, idan ba wato natsuwan yan uwanta na jini. To halin da takan shiga a daidai lokacin na shanya abin don kar ta sa ma wasu daga cikin kila ko 'ya'yanta da aka kashe mijin, aka kashe 'yan uwansu, ko kuma in 'yarta ne an kashe mijin, halin da take kame kanta ta shanye, to za ta iya fahimtar idan aka ce Sayyida Zainab salamullahi alaiha a irin wannan wanda kaso ko ɗaya bata kai ba na abin da ta gani dangane da abin da ita Sayyida Zainab ta gani, ta iya shanyewa a lokacin da mata da maza da yara kowa ita yake nufa, ita yake nufa, yana neman ko taimako ko kuma muwasa, wato lallashi, ta lallashe shi, ko kuma yana buƙatar wani abu, ko ruwa ko abinci, ko wani yana fama da rashin lafiya, ko kuma wata mace ta shiga cikin firgici, tsananin firgici dangane da abin da yake faruwa. To Sayyida Zainab salamullahi alaiha ta shanye ma Imam Hussein damuwa akan wannan al'amari. Haka za mu ga cewa Sayyida Zainab, duk shahidan da aka samu a Karbala, mutum mazaje wajen 70 da wani abu da aka faɗa, to kowanne ya shahada tare da Sayyida Zainab salamullahi alaiha ya shahada. Saboda lokacin da zai fita ta ga fitarsa, kuma ta yi magana da shi wajen mubaraza, ta ga mubarazar da aka yi, an kashe, wannan raɗaɗin tare da ita aka yi shi. Idan akwai family ɗinsa a cikin mata da suke tare da Imam Hussein salamullahi alaihi wa ali, tana tare da waɗannan matan, ita take lallashin su, ita take koma. Da haka duk wani shahidi da ya shahada, ya yi shahada ne tare da Sayyida Zainab salamullahi. Don haka wata shaksiya ce wanda sai dai mutum kawai ya faɗi iya abin da zai iya faɗa dangane da al'amarin Sayyida Zainab salamullahi alaiha. Akwai ruwaya ta Hamid ibn Muslim, wanda za shi ya taho Karbala tare da mutanen.